Amma tsakani da Allah ba ni da ra'ayin ni ƙara aure, amma ban san me Allah zai yi gaba ba. Abin da ya sa ake kira na Mai Kwashewa, irin nasarorin da muke samu ne, nasarorin da muke samu ne a wajen sayar da kayanmu. Irin lokacin idan muka yi fim a kasuwa haka, za ka ga irin mutane an wawashe, an kwashe. Daga nan 'yan kasuwan sai suka fara kira na Mai Kwashewa. Dan daga kwashewa ne sai koma Mai Kwashewa. So wannan shi yasa ake kira na Mai Kwashewa. Budurwata ta farko sunanta Samira.
A ina kuka haɗu da ita?
A unguwarmu. Mun haɗu da ita a Brigade. To, abin da ya sa na shiga harkar fim, gaskiya ni mutum ne mai kallace-kallace. To kusan yawan kallon fim ɗin ne, tun muna kallon sa a TV ya bani sha'awar nima bara in je in ba da gudunmawata.
Me yasa ba ka fitowa?
To, abin da ya sa bana fitowa, ban da sha'awar fitowar ne dai. Na gwammace in ga shiryawa. Wannan shine dalili. Wato abin da dai yake yawan bani dariya shine ina tuna abin da sojoji suka mana ni da Nura M Inuwa a bikin Umar M Sharif. So kullum ko a zaune nake na tuna wannan abin sai na yi dariya.
Me suka yi muku?
Mun karya doka kuma doka ta aiki a kanmu.
Ba za ka faɗa mana ba ke.
Ya kamata ka faɗa mana. A ɗan ba mu sample mu ji.
Ko kaɗan ne. Tsallen kwaɗo suka sa ku sai ka ce tsallen kwaɗo ne mun yi laifi shi sa muka
To dai kamar yadda na ce dai.
A Kaduna ko something like
A'a, a Suleja ne lokacin ana curfew ne kuma ina tuƙa mota. To an tsayar da mu kawai sai na ɗauke kai, ni ban san sojoji, checkpoint ɗin sojoji ba ne. So ɗauke kan da zan yi kawai sai na je na yi jamming a wannan checkpoint ɗin sojojin nan, sai suka ce mu sauko. So sauran dai duk labari ne. A Kannywood wanda aka fi alaƙanta ni da shi shine Nura M Inuwa. Kusan kamfaninmu ma sunan Abnur ɗin kamfaninmu sunana ne da nasa. Allah sarki. To kusan gaskiya ban sani ba. Abin da ya sa na ce ban sani ba, ka san kana naka Allah yana nasa, amma tsakani da Allah ba ni da ra'ayin ni ƙara aure. Amma ban san me Allah zai yi gaba ba. Amma ni a zuciyata bayan da ƙara wannan aure shekara ta 4 da matata ba mu taɓa samun wata matsala ba. Sometimes wasu gidan na ga yanda kishiyoyi suke, to ni fitinan nan ne bana so, gara in zauna da matata da 'ya'yana ni ya ishe ni. To, abin baƙin cikin da ya taɓa faruwa da ni kusan mutuwa ce. Duk da dai na san kowa sai ya tafi, amma kusan koyaushe in abin ya dawo mun ko ba taɓa dai ranar da bana tunanin wannan mutuwar ba. Kusan bayan rasuwar ma sai da na yi tunanin kusan duk hope ɗina ya ƙare. Saboda na yi gaskiya ni I believe ma success ɗina daga wajen mahaifiyata ne. Kuma na sha cewa duk ranar da na rasa ta zan shiga cikin wani hali. To Allah ya jarabce ni kala kala bayan rasuwanta. Amma da na yi imani da Allah, kuma na yi imani Allah shine mai kashewa kuma shine mai rayawa, kuma shi da ya karɓe ta ya fi mu santa. Haka har abubuwan yake ta nake ɗan mantarwa. Amma kusan gaskiya wannan mutuwar ko me nake in ta faɗo min wallahi sai na tsaya cak. Wannan shine babban baƙin cikin da na san na koma ga Allah ba zan iya wannan ɗinsa ba. Aikin da ya fi bani wahala shine waƙoƙi guda uku wanda na shirya wa mai girma shugaban ƙasa wato Janar Muhammadu Buhari, da waƙar Lema Ta Yage, Da waƙar Sakamakon Canji da kuma waƙar Aikin Gama Ya Gama. Kusan gaskiya na sha wahala kan wannan ayyukan sosai. To, abin da ya sa, wato yanda za ka ma tattaro su mawaƙan da su artist ɗin shine aiki. In ka ja wannan ya tafi, in ka ja wannan ya tafi. A haka kuma kana da target, kuma kana da time ɗin da kake son lalle ka saki wannan abun. To kusan a nan nake shan wahala a ɗaukan mutanen nan. Duk wanda ya san tafiyan Buhari ya san ba tafiya ba ne na kuɗi, tafiya ne na aƙida, na kishi. Amma kuma mu ma muna son a waiwaye mu, a duba masana'antar mu, a mana abin da za mu iya alfahari da shi, mu nuna eh, mun yi Buhari, amma ga abin da gwamnatin Buhari ta mana.